أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani ne, Mubarak M Sani TRK, mai kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci harkokin ku na rayuwa, wajen gaya muku matan da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko mazajen da ya kamata ku aura, ko kwas na karatun yaranku, da sauran shawarwari da muke baku don ci gaban rayuwa. Kamar yadda kuka sani, a kullum mun saba kawo muku bayani ne akan abin da ya danganci aurarraki ko sana'o'i ko wasu dai shawarwari da muka kawo muka yi bayani in kun bibiye bidiyon mu. To shine sai muka ce to wancan ilimi da muke kawo muku, kun ga ilimi ne na samun hanyar da ake samun duniya har da lahiran ma. Amma za ku ga gabaki ɗaya abin ya raja'a a duniya ne. Duk da dai a cikin ana samun, duk da dai a cikin akwai lahira. So sai muka ga to ya kamata a ce mu kawo muku wasu mahimman abubuwa wanda aka same su daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda za ta amfani rayuwarmu gabaki ɗaya insha Allah. To shine muka ce to ya kamata mu sa littafin Jami'u Sagir. Littafin Jami'u Sagir kuma a baya mun yi kashi na ɗaya. Mun kawo fa'idoji daban-daban a ciki da shawarwari. Ita wannan littafi ta ƙunshi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo fa'idoji da shawarwari na rayuwar ɗan adam, wanda in dai mutum ya bi rayuwarsa, ya bi wannan abubuwan da aka kawo a wannan littafi, insha Allahu to zai ji daɗin rayuwa. Kuma ilimi ne mai tarin yawa a cikin wannan littafi. To a baya mun tsaya a hadisi na bakwai, a baya mun tsaya a hadisi na takwas. A baya mun tsaya a hadisi na takwas, to yau za mu tashi a hadisi na tara. A wannan hadisi, a hadisi na tara, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Adamu fi sama'i duniya. Ya ce Annabi lokacin da aka tafi Isra'i da Mi'raji, wato ya fara tarar da Annabi Adamu alaihim salatu wassalam a sama ta ɗaya, wato wannan saman namu kenan, ita ce sama'ud duniya. Tu'rabu a'malu zuriyatihi, tu'rabu alaihi a'malu zuriyatihi, wato ana bujiro mai da ayyukan zuriyansa. Kamar yadda yanzu ba kuna kallon mu ba a TV nan, to haka shi ma ake bujiro mai da ayyukan mutanensa. Yasa aka ce masalar duniya ka masalar akirati. Idan kowa ya koma ga Allah, abun da kaka yi na alkhairi za a dinga bujuro maka da shi kamar TV kana kallo, haka na sharri, Allah shi kyauta. To haka shi ma ake bujura mai da shi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Yace zamana a cikin ku alkhairi ne, kuma wuyana a gare ku alkhairi ne. Akwai hadisin da yake cewa to ana bujuro mai da ayyukan mutanensa, kamar yadda kuke kallon mu nan, za a bujuro mai duk abin da muke ciki al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma ana bujuro mai da ayyukan da muke yi. Idan mun yi na alkhairi zai gode ma Allah, idan kuma mun yi na akasin haka to zai nema mana gafara a wajen Allah. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Sannan kuma wa Yusufu fi sama'il saniyati. Annabi Yusufa, ya da amince Allah ya tabbata a gare shi, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riske shi a sama ta biyu. Shi ma a sama ta biyu yake zaune. Ana bujuro mai shi ma da ayyukan mutanensa. Wa ibn al-khalati Yahaya wa Isa fi sama'i salisati. Ibn kala Yahaya wa Isa, su kuma Annabi Yahaya da Annabi Isa su ne ibn al-khalati.
Su ne ita kala ita ce kamar wacce take tsakanin da Annabi Isa da Annabi Yahaya, mahaifansu mata dukkansu uwansu ɗaya ubansu ɗaya, su ne kala kenan. To su kuma suna sama ta uku, amma a Sahihul Bukhari da sauran littattafai su ne suke sama ta biyu. Amma a wannan dai a sama ta uku ya ce. Wa Idris fi sama'in rabi'ati, Annabi Idris shi kuma ana bujuro mai da ayyukan mutanensa, shi kuma yana sama ta huɗu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riske shi. Wa Harun fi sama'il khamisati, shi kuma Annabi Haruna yana sama ta biyar. Wa Musa fi sama'i sadisati, shi kuma Annabi Musa yana sama ta shida. Wa Ibrahimu fi sama'i sabi'ati, shi kuma Annabi Ibrahim yana sama ta bakwai. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai hadisi ta 10, shi kuma Annabi za mu tashi a hadisi ta 10. Shi kuma wannan hadisi an rawaito sa ne daga Ibn Asakir fi tarikihi an Abi Mas'udil Badari. Wato an karɓo shi kuma daga wato Imamul Khatib, shi kuma fi tarik an Abi Hurairata wa qala garibun wal mahfuz an Ibn Abbas mawqufun hadisun sahihun. Lil Khatib fi tarik an shi lil Khatib fi tarik an Ibn Abbas an Ibn Marduwiya an Abi Sa'id. Sannan kuma an rawaito shi daga Baihaqi fi Shu'abil Iman wa afahu ana Aliyu Lildailami fi Musnadil wato Firdausi an Ibn Abbas. To wannan shine a karatunmu na Jami'in Sagir kashi na biyu. Insha Allah a saurare mu a kashi na uku, Allah da za a ji ci gaban wannan karatu. Sabida haka, kamar yadda muke ƙara faɗa, wanda ya saurari wannan karatu ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati 10, shine hadiyan wannan karatu namu. A hankali za mu dinga kawo muku fa'idoji a ciki. Yanzu muna farko ne, duk abin da ya zo na fa'ida za mu kawo, abin da ya zo na shawari za a zo da shi insha Allah. Sannan kuma muna ƙara sanar da duk wanda san sun ba mu hakkin mu kuɗin binciken su ko kuɗin aikin su ba mu cika musu alƙawari ba, da Allah su kira su mana tuni, saboda muna mantawa da su. Wassalamu alaikum warahmatullah.